Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyon zan nuna maka yacce za ka yi withdrawal ɗin duk wani deposit da kai a cikin Bybit, ko ka yi wani mining, ko ka yi ko me ka yi. In ka kula, misali Bybit ɗin, za ga farko za ta buɗe maka haka. To can kusurwa nan ɗin inda aka ce asset, nan ne za ka yi clicking, zai kama kamar haka. Nan inda aka ce funding, shine abin da kake da shi. To yawanci za ku ga XLM muke yin wannan idan daga cikin Bybit kenan. Idan kuma ko da kowane coin ne, sai ka shiga cikinsa kamar haka. Shi akan kansa ba za ka iya fitar da shi ba, sai ka yi converting ɗinsa zuwa wani coin ɗin, sai ka yi converting ɗinsa. To ga shi zai buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka, sai ka danna nan gurin inda aka ce convert. Idan ka shiga wajen convert kamar haka, gashi nan sun kama USDT. To idan ba USDT kake so ka mayar da shi ba, za ka iya shiga ka zaɓi coin ɗin da kake so. Misali Doge, ba Doge ba, ba ma son wani Doge. Mu koma mun yi baya. Nan a ciki duk coins ɗin da aka yi listing ɗin shi a cikin exchange ne. To mu dama a USDT muke so, dala kenan, sai mu danna mark. Gaba ɗaya muke so mu a canzar. In muka danna muna so mu canzar gaba ɗaya ya koma dala, to zai nuna mana haka, sai mu taɓa nan ɗin. Gashi nan adadin abin da za a bamu, za a yi caji kenan. Sai mu danna convert, zai nuna mana a cikin sakan 15, zai nuna mana cewa shin mun yarda da wannan farashin. In mun yarda, sai mu ce confirm, mun yarda kenan. Gashi yayi complete. To yanzu kuma za mu zo yacce za mu siyar da wannan dala, wannan USDT ɗin, yacce za mu siyar da ita a sa mana kuɗin mu a cikin account ɗin. Shine dama kowa dai abin da yake so ya ga ya za a sa masa kuɗinsa a cikin account ɗinsa. To a bari mu yo baya. Kaga yanzu babu XLM, ya zama zero, ya koma dala kenan. Sai mu shiga cikin dalar. Kai liking ɗin wannan bidiyon, sannan idan kana da tambaya kai mun a comment section. Kai mutum biyar haka zuwa 10 sharing su ma domin su gani su amfana. Ka tabbata da kayi liking, in baka yi subscribing ba, kai subscribing ɗin wannan YouTube channel ɗin, domin a nan ne zan dinga ɗora duk wani abu related to cryptocurrency da sauran hanyoyin samun kuɗi online. Sai mu zo nan, sai mu danna P2P, P2P trading, P2P trading. Nan ga irin acknowledgement, irin a gaya ma cewa gashi gashi dai abin da yake faruwa. In ka shiga P2P trading, zai nuna maka buy, zai nuna ma sell. Ka gani, da buy da sell, da buy da sell. To mu sell zami, siyarwa zami, ba wai a siya zami ba. To akwai abin da nake so gane, gashi nan, nan za ga yana da limit. Kowa akwai limit ɗin abin da yake iya siyarwa. Ba kowa ne kawai zaka zaɓa ka ci zai ka siyan masa ba, domin wannan ɗin naka transaction ɗin nasa bai kai ta iya yiwuwa. Mu kaga 2,000 ne da 'yan ɗaruruwa. Kaga wannan 30,000 zuwa miliyan 20 da kaza yake iya karɓa, yake iya canzawa. Shine limit ɗin su. Wancan miliyan 1, wannan 20,000, wannan nawa dubu, ga wani mai 5,000. Kaga har yanzu ba mu sami wanda zai karɓi wannan ɗinmu ba. Tunda ni kaga 2,000 ne, ko in ce dala 2, wannan 5,000, ka gani 5,000 zuwa 560,000 da wani abu shine yanan ɗinsa. Wannan kuma 30,000 zuwa miliyan 3. Sai mu ci gaba. Haka za mu samu wanda zai karɓi wannan ɗinmu, transfer mu. Wasu ba sa karɓar kaɗan, sai da yawa. Ka gani 5,000 shine minimum ɗin wannan, shi kuma wannan miliyan 5, wannan 50,000, 70,000. To ga wannan, duk da cewa a baya online, baya online, za mu nemi wanda yake online ne kawai mu rabu da shi. Baya online, yana karɓar ko da a ce ₦1,000 ce, to amma kuma baya online. To ga wani shi kuma 3,000 yake karɓa, shi kuma yana online. 3,000, kuɗin mu ba za su kai 3,000 ba, 2,000 ne da motsi. Shi kuma wannan, shi kuma har 450 ma yana karɓa, amma kuma baya online. Haka za mu ci gaba da ƙasa sai mun samu wanda yake online. Za a ga nan ɗin ya ɗan yi kore, ya ɗan yi kore, to su ne waɗanda suke online. Sai mun zaɓi wanda yake online. Kaga ba za mu zo mu ɗau wanda baya online mu tura masa kuma a zo muna wannan. To ga wani nan yana online, gashi nan NIN IDN Tech. Za mu zaɓo shi. Shi daga kan 1,000 zuwa daga kan ₦1,000 zuwa miliyan 1 naira zai iya karɓa. Sabida haka za mu danna all. Kaga za mu samu ₦2,400 da naira 35 a dala biyun mu kenan. A dala biyu zai bamu ₦2,400 da naira 35 kenan. Sai mu danna sell. Za mu siyar masa kenan. Za mu siyan masa. Wasu za ga suna nan. To za ga nan ga lokaci ya fara. Shi yanzu shi zai sa mini a kuɗina a cikin wannan ɗina, Zai mun transfer kuɗi na kenan. Ga sunansa nan, Odogu menene, Oluwasola. Odogu Oluwasola shine sunan da zaka gani. Gashi nan verify, an yi verify ɗinsa, Odogu Oluwasola. Zai tura mini kuɗi na cikin banki na. Kada kuskura ka sakan masa da coins face sai ka ga kuɗi sun faɗo. Idan kuɗi ba su faɗo ba, ko da ya ce maka ya saki, ya nuna maka releasing ɗin coins ko kai masa releasing ɗin wannan dala, to fa kakka saki har sai ka ga kuɗin available in your balance, har sai ka gansu sun yi zama available. Yanzu nan gurin inda ya ɗan yi blank ɗin nan, ya ɗan yi duhu, shine inda aka ce a release now, ma'ana ka saki coins ɗin. To idan ya ce ya saki, yana cewa ya sa ma kuɗinka, za ga gurin ya yi wannan kenan, ya yi haske, ya nuna ma release now. Kana danna release now, za ka fara processing ɗin sakan masa kuɗinsa. Saboda haka za mu jira har sai kuɗi ya faɗo. In kuɗi ya faɗo, za mu ci gaba. Kar ka katse bidiyon nan, ka tsaya ka kalla daga farko har ƙarshe. Bidiyon ba wani nisa zai ba, ƙarƙarin sai minti 7 ko minti 8. To mu tsaya mu ji ga yacce ake saka, yacce zai sako da yacce za mu saka. Ana asara sosai a cikin wannan P2P trading ɗin. Ka tsaya ka gani daga farko har ƙarshe. To abin da ya ce shine ya tura mini, gashi nan ya ce ya rubuta min release now. Kafin kai release now, abin da nake so ka sani shine sai ka ga kuɗin. Gashi nan a cikin mobile app ɗina. Ga lokaci nan 21 May December, ga lokaci nan ƙarfe waye 9 ne da minti kaza kaza kaza. Ga kuɗin da ya saka nan. Ka kula da kuɗin, kada ya saka maka ƙasa da abin da kai masa oda kuma ka biya. Ga sunansa nan, Odogu Oluwasola PalmPay, gashi nan, gashi nan. Ka tabbata gashi nan, ka gani, mobile app ɗina ne. Kar ka je baka bai saka ma ba, bai saka ma bai ce ya saka kuma ka saki, ko ba haka ba? To yanzu kuma za mu saka masa. Nan ma ana yin appeal, ko da a ce kaga wannan za ka iya appeal. To yanzu za mu sakan masa, ba wai iya sakan masa ba, ka tsaya ga yacce ake yi. Sai mu danna release now. Suna gaya min cewa in tabbatar da cewa wannan kuɗin shi ya saka min, kuma wannan sunan shine Odogu Oluwasola. Saboda haka sai in danna a release now. Suna ta gaya min cewa in tabbatar da cewa shine, kuma in tabbatar da cewa na karɓi wannan ɗina, na karɓi kuɗi na, ya transfer ta faɗo. Idan bata faɗo ba, ban da wanda zan yi blaming. Saboda haka akwai Google Authentication da ake yi. Wannan Google Authentication ɗin kamar OTP ne, zaka saita shi da Gmail ɗinka, za a riƙa baka shi duk bayan sakan 30, duk bayan sakan 30. Saboda haka bari mu je mu kwafo OTP. Za mu je za mu kwafo OTP. Idan baka san yaya ake yin wannan Google Authenticator ɗin ba, ba wahala, za ka je Play Store ne ka sauke shi. Bari in ɗauko shi ka gani. Ka gan shi, idan na shiga na san zai nuna min blank, zai nuna min blank, amma ba matsala, za mu shiga cikinsa. Gashi nan OTP ya kusan ƙarewa, zan jira a bani sabo. To gashi nan mai 990989. Sai in yi minimizing kamar yadda ga na yi da sauri ɗin nan, to kai ma haka za ka yi. 990989. Mu je. To complete, wannan yayi, wannan OTP bai expire ba. Na saka wa Oluwa menene, Odogu Oluwasola kuɗinsa, ya saka min shi a cikin banki na. Ka sani ba gaggawa, ka tsaya ka kada misali suna yi wa mutane wayanda suka san cewa sababbi ne bogi. Ka gane? Za su ce sun saka maka a kuɗinka, release now. Kai kuma idan suka ce sun sa maka, kana gaggawa kawai sai ka saka ma baka duba ba. Daga baya kuma idan ka zo za ka ga misali ya noƙe. Misali nan kaga inda aka sa contact baya, wani za ka ga ya rubuta maka cewa shi ya saka maka, ko kuma yana da matsala da bankinka. Misali in UBA ne da kai, sai ya ce maka yana da matsala da UBA, kuma bayan ya ce ma ya saka, idan ya fuskanci ka san me kake, idan ya san baka san me kake yi ba, baka san ya za ka yi appeal ba, to zai iya cutar ka, kawai sai dai ka ji ba ka yi. Saboda haka dole sai ka kula, ka tabbatar da cewa ka tura masa kuɗin, ya tura ma kuɗinka, kuma kai ma idan ya saka maka kuɗinka, ka bi waƴannan hanyoyin da na yi, ka sakan masa da dalarsa, ka sakan mai da dalarsa. Domin idan baka sakan masa ba, suna appeal su ma, ba wai iya kai kaɗai ne aka baka damar yin appeal ba, su ma suna iya yin appeal. In yayi appeal, suna da damar su ma da za su caje ka ko su rufe ma account ɗinka in kana da wasu abubuwa a ciki ko su wannan. Su ma dai suna ɗaukan mataki akan kowa, ko masu siye ko masu siyarwa, duk wanda ya cuta ana ɗaukan mataki a kansa. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon. Ka tabbata da kayi liking. Idan kana da tambaya, kai min a comment section. Idan baka buɗe Bybit ba, ga link ɗinta nan, ka buɗe Bybit. Idan kuma misali baka son saka account number ka, Akwai OPay, gashi nan shi ma ga link ɗin OPay nan, ka buɗe OPay, ka buɗe OPay, sai ka riƙa amfani da OPay. Na gode, sai anjima.